Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka. Allah ya sa muna cikin ‘yantattun bayi a cikin wannan wata mai albarka don darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don Allah ina da tambaya 'yan Najeriya. Wai me yasa idan aka 'yan ta'adda ko 'yan kidnapping ne ko bandit ne, me ma ake kiransu ne, wallahi ban sani ba. Ko ma me ake kira dai? To, bari dai in ja bakina kar su sace ni nima. Dan Allah dan Annabi, me yasa wai kullum sai dai ka ji an ce wai sun sako, ba an kama ba ko kuma ba an karɓo ba? Shin wai gwamnatin ba ta iya karɓo su ne, ko dai kawai dai sai dai a karɓo a sako ɗin dai? Kowa na ga an yi posting sai a ce an sako, an sako. A'a. To ina jami'an tsaron ne, ba sa ganin inda suke har yanzu a ƙasar nan? Duk incin sai a boda ake faɗa na kan iyaka, garin da mai da garin da ba mai. Wallahi to na ga yaran nan na makaranta na Kaduna. An ce an ceto su, an ce an sako su. So mun kasa gane wanne ne, saboda in ƙwato su aka yi, ina karan battar da aka yi da 'yan bindiga? Ya kamata mu ji labarin an yi karan batta, an kama su ko an samu galaba a kansu da sauransu, saboda su ji tsoron yin na gaba, ba wai su ci gaba da yi ba. To amma idan kuma aka ce wai kullum sai dai a sako, that means an ba da kuɗin fansan kenan. So ni ba na gane wannan abu. Wannan kuɗin kuma da a ce tun farko an ba iyayen yaran nan, wallahi ba su kai su wannan makarantar ba. Haba. Kun gani, makaranta ko ƙofa babu. Fi sabilillahi. So gaskiya dai ni dai na kasa ganewa. Jama'a, ku taya ni gani. Shin sako su ake yi ne ko kamo su ake yi ne ko karɓo su ake yi ne? Shin a Najeriya ba a iya karɓowa ne sai dai a sako su? Tunda haka dai suke cin karensu ba babbaka. Ni na kasa gane wannan lamarin. Sai dai a sako, 'yan bindiga in sun ga dama an ba su kuɗi su sako kenan, ba zancen jami'an tsaro. Haka ake ta tafiya. To, Allah dai ya sa dai mu dai Allah da dai za ku riƙa kama masu gwaɓi-gwaɓin nan dai, kar wani fa ya ce da ni ma ina da gwaɓi-gwaɓi. Yauwa. Da sai ya fi a bar talakawan nan, wallahi tallahi.